من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Uthman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'Yan Zuma, inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min, na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah, wanda a ciki muke koyan ɗabi'u na musulunci wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. In ba mu manta ba, har yanzu muna ɗabi'a ta 19, wanda ya dace da majalisinmu kuma na 145, 13 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya bamu 27 ga watan 7 miladiya 2025 da shida, wanda wannan ɗabi'a ta 19, wadatar zuci, malam ya yi karatu mai yawa ko bayanai masu yawa a ciki. Muna sa rai yau insha Allahu ta'ala za mu ƙarƙare wannan ɗabi'a, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana arziki da wadatar zuci wanda zai kawar mana da kwaɗayi da roƙo da tumasanci da zub da mutunci. Musulunci yana son mumini mai izza da kamewa da kuma gamsuwa da irin halin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi da kasancewa a ciki. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan wata gaba da malam yake cewa: waja'a fil athar, yabna Adam, law rakibta riha haraban min rizqik la rakiba rizquka albarqa wa adrakaka haythu ma kunt. Idan aka ce asar, ana nufin zancen magabata. Malaman hadisi kuma sun ce asar galibi yana taƙaita a zancen tabi'ai da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alkhabaru kuma yana iya zama zancen manzo ko na sahabbai. Alhadith kuwa zancen manzo ne sallallahu alaihi wasallama shi kadai. To ya zo daga cikin zantuttuka na magabata, hikima irin ta magabata na addini, magabatan ƙwarai wanda suke ƙoƙarin nusar da bayi kan turbar da ta dace da su game da rayuwa, ke cewa: yabna Adam, ya ce ya kai ɗan Adam, laura kiftar riha, da za a ce an maida iska, guguwa, wani abun hawa ka haushi kuma, haraban min rizqik, kana gujewa arzikinka, wai kai kana zuhudu baka so. Yace la rakiba rizquka albarqa, da arzikinka ya hawwal kiya, wa adrakaka haythu ma kunt, kuma ya same ka a duk inda kake. Kenan duk zillewa da kake yi wa abu, kar ya same ka. Wallahi in rabanka ne sai ya fi ka saurin samunka.
Me yasa mutuwa da ta zama rabon kowa, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa game da ita, "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Mutuwan nan da kuke guduwa, to za ku je ku yi kicibus da ita, za ku riske ta a inda ba kwa tsammani. Saboda haka, kar ka ɓata wa kanka lokaci dangane da arziki. Abu ne rubutacce, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wa kowa nashi. To ka bi a hankali, in naka ne zai zo ya same ka. Gaggawar da za ka yi masa ba zai sa ya zo ya same ka ba. Allah ya sa mu fahimci wannan. Wa kana ahadu salihina ya'kulu sufratahu. Wanda daga cikin magabata wata rana an kawo masa abinci yana ci. Faja'at qittatun fa akhadhat qit'ata lahmin fataraka. Sai ga wata kyanwa ta zo ta wabci nama ɗaya daga cikin abincinsa ta gudu. Ya kalle ta ya ƙyale ta. Summa ja'at marratan thaniya. Sai ta sake zuwa na biyu. Fa akhadhat qit'atan ukhra fatarakaha. Ta sake ɗaukan wani naman, nan ma bai ce mata komai ba. Summa ja'at al-marrati thalitha, sai ta zo zuwa na uku, fa akhadhat qit'atan fatabi'aha. Da ta ɗauki wani naman sai ya bi ta, ya ce ta zo ta ɗau na farko, kuma bai ci a ce har ta cinye ta dawo na biyu ba. Sai gashi ta sake dawowa na biyu. Bai ci a ce ta cinye su ba, sai ga na uku ta zo. To sai ya fahimci lallai wannan kyanwar la'alla akwai inda take kai wannan naman. Don haka fatabi'aha, sai ya bi ta, fara'aha qad dakhalat fi juhrin, sai ga ta shiga wani rami, wani surkuku haka. Fa wada'at qit'atan laham wansarafat, sai ta ajiye naman ta tafi. Fa'alima annaha lam ta'khudh qit'atan lahmi li nafsiha. Daga nan sai ya gane ashe naman nan da take zuwa take ɗauka ba kanta take bawa ba, akwai wata halitta mai buƙatarsa da take zuwa ta ajiye mata. Fantazara amama al-juhri, sai ya tsaya a bakin wannan ramin, yantaziru man yakhruju ya'khudhu qit'atan lahm. Me zai fito daga ramin nan ya ɗau wannan naman? Yana zaune, yana zaune can, fa idza thu'banun a'ma, sai ga wani makahon maciji ya fito. Qad kharaja wa akhadha qit'atan lahm, ya fito ya ɗauki wannan naman. Kaga maciji ne kuma makaho kuma a cikin rami, amma Allah yana sane da shi. Ya horar da wannan kyanwa ta fita ta nemo abinci ta kawo masa. Faqal, sai mutumin ya ce, "Subhanaka ya man sakharta al'a'da yarzuqu ba'dhum ba'dha." Yace, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wanda ya horewa dabbobi biyu ababen gaba da juna, amma yau gashi suna azurta junansu, yanda inda macijin nan idansa biyu yana gani, in ya ga kyanwa binta zai yi ya harbe ta ko ya sare ta, ta zama masa abinci. Amma da Allah ya makantar da shi, ya kuma ajiye shi cikin raminsa, ba zai iya fitowa ba, sai gashi kuma Allah ya hore masa kyanwar da za ta je ta nemo abinci ta kawo masa. Wannan yana nuna duk inda ka kai da faɗi tashi, in ba arzikinka ba ne a wajen, to ba za ka samu ba. Shi yasa a wannan ƙasa tamu akwai ƙissar wasu mutane guda biyu waɗanda su ma suna daga cikin ƙissoshi masu ban mamaki, wanda yake nuna in Allah ya rubuta maka arzikinka, yuhayyi'u lahul asbab, zai shirya sanadin da arzikin zai zo maka. Kissa na farko, ina jin na taɓa ba da ita, ita ma a wannan darasin. Wani bawan Allah daga cikin masu tonon kuza, masu mining, da ya fita ya bar gari ya tafi nema, Ya bar iyalinsa, abin da ya bar musu na guzuri ya ƙare, suka shiga wani irin yanayi na halin ƙaƙanikayi. Ana nan, ana nan, suna ƙoƙarin sanin inda yake, sai ga wani abokinsa ya zo daga can lungu inda suke wannan fafutukar. Shi kuma ya samu sarari, ya zo ganin gida, sai yake ba su labari, ai ga inda mijinta yake. Ta ce to ita ya kai ta wannan wajen, duk halin da ake ciki, duk wuyar da ake ciki, shi dai ita dai burinta ta je ta gana da mijinta, ta ga halin da yake ciki, in ma za ta iya dawowa dai ta dawo, in ba za ta iya ba ta zauna tare da shi a can, ya fi mata wannan zaman da suke. Ta tafi ta same shi yana ciro ƙasa daga rami yana watsowa waje, wasu kuma suna bincike a wajen. Ta zauna da wannan yaron har ya gama wannan aikin, ya fito ya ganta, ya san da zuwanta. To a nan da yaron da ta tafi da shi, shi kuma ta ajiye shi a gefe yana nashi wasan ƙasan. To a wannan tone-tonen da yake yi ne ya tono wani dunkulen wani diamond, shi kuma sai ta gani, ta karɓa tana mamaki. Mutane suka zo suka gani, lallai abin da ake nema ne aka samu. Mijinta yana fitowa ya ce, to ai abin da ya zaunar da mu a nan tsawon lokaci kenan. Kaga shi ya daɗe a wajen har ma ya watso abin waje, amma sai ga ɗansa da suka zo wajen a wannan lokacin ya samu wannan abin da suke nema, kuma arziki ya samu, aka dawo gida, rayuwa ta canza. To haka wani bawan Allah da ya tafi nema, shi ma ya gama karaɗa wahalarsa ya dawo, ya fidda tsammani, ya ce kai shi yanzu kananzir zai riƙa sayarwa. Yana sayan galan yana ɗurawa kwalba kwalba. A haka ana nan ana nan ya koma sayan galan biyu, ya koma sayan jarka, har ta kai ga ya kafa drum a ƙofar gidansa, tanki na zuwa ta zuba masa kananzir. Mutane suke masa inkiya da kabar arziki wajen nema. Wato saboda zafin nema, arzikin na ƙofar gidanka, ka tafi yawon neman sa a duniya, da ka gaji ka dawo kuma sai Allah ya baka. To wannan shine zai nuna maka faɗin Bahaushe wai zafin nema baya kawo samu, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, faɗi tashinka ba zai sa ka samu ba sai da yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah ka samu dace. Malam ya ce at-tama wata gaba ce ita ma wannan, ya ce kwaɗayi da haɗama. At-tama'u shine Bahaushe yake cewa haɗama, kwaɗayi da san tarawa, san abin duniya. Yace wa naqdul qana'ati at-tama, kishiyar wadatar zuci shine kwaɗayi. Ba sa haɗuwa. Bayan da za ka zama mai kwaɗayi da san abin duniya, da san ka mallaki wannan, san ka mallaki wannan, san ka ci wannan, san ka ci wancan, kuma ka ce kana da wadatar zuci, ba za su haɗu ba. Wal mu'minu munqati'u tama' anil khalq, shi mumini an katse masa kwaɗayin abun hannun mutane. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce izhad fi ma inda nas, ka guji abun hannun mutane, kar mutane su maka namba da yawan bani bani, ko da ko kana ma da buƙatar, to ka yi ƙoƙari ka iya kame buƙatar ka, ka san inda za ka ajiye ta. Yace ghaira multafitin ila ma fi aidihim, ka daina waigen abin da ke hannun mutane. Wanda ya ba su, tsaya ka roƙe shi zai baka. Kamar yadda muka karanta a wannan littafin, akwai bawan Allah da aka tambaye shi me yasa baya aiko da damuwarsa wajen sarki don ya biya masa buƙata. Yace yana kan kai bukatarsa ce zuwa wajen wanda baya gajiya da bayarwa, alkhairansa ba sa katsewa, shine Allah subhanahu wata'ala.
Yace wala yumkinuhu dhalik illa bi an yaqna'a bi qadari darura. Yace kuma ba za ka iya yin hakan ba, ka guji abin hannun mutanen, har sai in ka gamsu da ɗan abin da ke hannunka gwargwadon buƙata. Ma'ana duk abin da kake da shi zai biya maka 'yar buƙatar ka, to ka haƙura da shi. Min al-mat'am, abinci ne ko yaya ka ɗan samu ka ci, to ka gamsu da shi, ba sai ka ƙoshi ka tara ba. Wal malbas, haka rigar sawa, ba sai ka tara su da yawa ba. Wa qad warada an-nahyu 'anil hirs wa tama' fil mal. Hadisai sun tabbata da suke nuna kada mutum ya zama mai naciyar nema da kwaɗayi da son tara duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ibani ja'i'an ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i 'ala al-mal wa sharaf lidinihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuraye guda biyu mayunwata a jefa su cikin garken awaki da tumaki, ya ce ɓarnar da za su yi wallahi bai kai ɓarnar mutumin da yake da tsananin son kuɗi da son matsayi game da addininsa ba. Abin da ake nufi, ɓarnar da waɗannan kuraye guda biyu za su yi idan an jefa su cikin garke suna kuma mayunwata, to ɓarnar da son kuɗi da matsayin rayuwa zai haifar wa mutum a addininsa, to ɓarnar da waɗancan kuraye biyu za su yi yana da sauƙi akan ɓarnar da kwaɗayi za ta haifar maka, son kuɗi zai haifar maka, son mulki zai haifar maka. Wanda yanzu ka kalli mutane za ka same su cikin wannan buƙata dumu-dumu, son kuɗi, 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 yaya za a yi dai a samu kuɗi? Shi sa hanyoyin cutar da jama'a game da kuɗi suka ƙara yawa, saboda kowa da an buɗe masa wata ƙofa sai ga yanzu yanzu zai yi kuɗi. Wani ma in ya raina maka hankali, wani abu zai zo ya baka ya ce wai zai maka kuɗi, shi zai maka kuɗi. Kaga wannan ba wanda ya kai shi wauta, kuma ba wanda ya fi shi wauta sai wanda ya yarda da shi, tunda kuɗi son kowa ne. Kuma in ya ce zai maka kuɗin fa, kuɗin yake so ka bashi kuma. Sai ka kasa gane wannan wani irin hankali ne. Mutum ya zo ka bashi kuɗi kaɗan don ya maka kuɗi mai yawa, to yawa kansa mai yawan man kawai ya huta. To amma da yake basira ta toshe, sai ya nuna maka wai shi mai taimako ne, baya buƙatan wani abu. Nan ko kai ne aljihunsa. Allah ya kiyaye. Wani sahabi ana ce masa Abdullahi bin Shikhir radiyallahu an, ya ce ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana karanta suratu at-Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ya zauna, Annabi ya gama karanta wannan sura, sai yake ce masa, ikon Allah, ka duba yanda ɗan adam zai tara dukiya ya riƙa buni-buni, in ka taɓa shi ya ce kuɗina, kuɗina, mali, mali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa hallaka yabna adama maluk? Ya ce to ya kai ɗan adam, ka sani baka da wata dukiya illa ma akalta fa afnait, sai abin da ka ci ka ƙarar, ma'ana abin da ka ci ya shiga cikin ka ka ƙoshi, iya naka kenan. Aw labista fa ablait, ko rigar da ka sa ka ƙarar da ita, wata rana ka yi wata. Aw tasaddaqta fa amdait, ko abin da kai sadaka da shi ka ajiye ladansa a lahira, wannan kadai shine naka. Amma banda wannan baka da wani kuɗi. Dukiyarka shine wanda ka mora, ka yi amfani da ita, imma a karan kanka ko a abin da za ka ajiye a lahirarka. In ba wannan ba, ba wani kuɗi kuma mai amfani gare ka har da zai zama naka.
Domin da ka mutu ba, don haka aka hana ka ma raba kuɗinka ga mutane. Wai in mutuwa ta zo ka tara danginka ka rarraba musu, Allah ya ɗauke maka wannan nauyin. Ya fi ka adalci, ya fi ka sanin wanda za su mallaka. Kana mutuwa ya gama rabawa. Jira kawai ake kowa ya mutu. Duk wanda ya mutu, yanda aka raba na wancan haka za a raba na wannan. Iya gwargwadon waɗanda ya bari a raye za su ci gado, su za su ci. Sai ‘yan uwa da aka ce a ɗan musu alheri in kuɗin na da yawa kenan. Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, Allah ce farzuquhum min. Idan ‘yan uwa suka zo da talakawa da miskinai, sun ga ana raba dukiya ba su da ita, Allah ya ce to a ɗan san musu. Saboda haka mutum ya mutu, dukiyarsa ta zama ta wasu, ta magada. Amma in kana raye, to yi maza ka ci dukiyarka ka mora. A ga morar dukiyarka a abincinka, a tufafinka, a aikin lahira. Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'amihi ala abdi. Allah yana so ya riƙa ganin ni'imar da ya ma a jikinka. Amma ba daidai ba ne Allah ya maka ni'ima, abincinka wulaƙantacce, tufafinka wulaƙantacce, gun kwanciyarka a wulaƙance, iyalanka a wulaƙance. To me amfanin dukiya? Ba ta yi ba kenan. A addinance ma ba ta yi ba, balle kuma a duniyance. Allah ya kare mu. To bayan malam ya kawo wannan maganar kwaɗayi, sai ya ce bayanu ilajil hirsi wa tama. Ya zaka magance tsananin son duniya da kwaɗayi? Ya ce wa majmu'u zalika khamsata umur. Ya ce abin da zai kare ka daga wannan bala'i abu biyar ne. Allah kai mana arzikin aiki da su. Abu na farko ya ce al-iqtisadu fil ma'isha war rifqi fil infaq. Ya ce na farko ka zama mai tattali. Al-iqtisad shine tattali a rayuwarka. A rayuwarka kar ya zama akwai barna. Shi sa Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce kar ku riƙa barna. Barna kala biyu ce: akwai barnar yi, akwai barnar ƙin yi. Barnar yi shine in kana buƙatar abincin 1000, kar ka je ka sai na 3000 wai don ka nuna ka isa. Ƙarshe ka bar shi a wajen ko ya lalace ko a zubar in babu wanda zai ci bayan kai. Hatta a gidanka, ka san adadin gidanka, ka san adadin abin da zai ishe ku. In dai ba Allah ya yi ka mutum mai son alkhairi ba, kake ƙara sanwa don samma wasu, su ma kuma ba sai ya lalace ba. Ka yi da yawan sai ya soma ɓaci a ce a kai wa almajirai. A Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. In za ku yi alkhairi, kar ku riƙa laliban mai datti mara amfani shi kuke bayarwa. In abinci ne sai ya lalace. Allah ce kar ku yi wannan. In har kana so ka ƙara sanwa manufarka, tun yana da kyan da ake zuba maka a kwano, ka tanaji wasu almajiran da kace su riƙa kawo kwanukansu, su ma kana zuba musu su ci. Wannan alkhairi ne. Don haka in ba haka ba, to yi daidai iya gidanka da 'ya'yanka. Daga kai sai iyalinka, kai yanzu ne sabon shiga, to yi daidai wannan. Allah ya ƙara muku ‘ya'ya, ka riƙa ƙara gwargwadon wannan. Wannan shine iktisad fil ma'isha. Haka wajen tufafi, haka wajen kome na rayuwarka, ya zama akwai taka tsantsan, kana kashe kuɗinka gwargwadon samunka. Spend your money according to your income. Bature ya ce kashe kuɗinka gwargwadon shigowarsu. Yau ka je kasuwa kana cin ribar 1000, to riƙa kashewa bai fi 500 ba. Da zaran kana kashe kuɗinka kuma fiye da riba, to wata ran kuma za a nemi uwar kuɗin ma a rasa. Baka da tattali kenan. War rifqi fil infaq. Haka in zaka bayar, ka zama kana bayarwa daidai gwargwado. Shi sa Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Su muminai wajen kashe kuɗinsu ba sa bayarwa da yawa, su dumbuza, su bayar su dumbuza, A'a, suna bayarwa daidai gwargwado, daidai da hankali zai kama. In suka ga sun bayar da yawa, to suna da shi da yawa ne. Shi mai shi da yawa, to ana so bayarwarsa ma ta zama da yawa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Mai kuɗi ya riƙa bayarwa gwargwadon kuɗinsa. An zo neman fi sabilillah, kana da kuɗi 10,000 a aljihu, wani ya ciro 20 ya bayar, kai ma ka ce aya na Allah baya kaɗan, 20 zaka bayar. A kai ma ka san na Allah yana kaɗan. Da za a je lahira ka ga nawa za a ba mai 20, a ce ga mai 1,000 abu kaza za a ba shi. A lokacin za ka ciza baki, yau mai abdu zalimu ala yadai, ranar da azzalimi zai riƙa cizon yatsa, ba zai amfani ba. Yau la yanfa'u malun wala banun, ranar da mutum zai ce laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, za ce a an wuce gun. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Mala'iku za su ce maka ai tunda ajali ya zo ba daga kafa. Allah kar ka ba mu dukiyar da ba za mu nemi lahira da ita ba. Yace faman arada alqana'a, duk wanda yake son wadatar zuci, to fa yanbaghi an yasudda an nafsihi abwab alkhuruj ma amkanahu. Yayi ƙoƙarin toshewa, ya toshe kofofin da za su sa kuɗinsa suna ƙarewa a banza bai ankara ba. Iya ƙoƙarinsa ya ga yayi wannan yayi. Wa yaruddu nafsahu ila ma la budda min, yayi ƙoƙarin taƙaita rayuwarsa a abubuwan da suka zama masa dole. Fa yaqna bi ayyi ta'amin kana, ya gamsu ya wadatu da irin abincin da ya mallaka. Wa qalilun min al-idam, da miya ‘yar kaɗan, wa thawbin wahid, da tufafi ɗaya. Wa yuwattinu nafsahu ala zalik, ya sabar wa kansa da wannan. Ma'ana kenan ya sabar wa kansa da abinci da tufafi gwargwadon buƙata. Kar ya ɗora wa kansa kullum sai ya yi sabon abu, kullum sai ya yi sabon abu. To irin wannan zai jefa kansa cikin wahala a rayuwa. Wa in kana lahu iyal fa yaruddu kullu wahidin ila hadha alqadr. In yana da iyali ma ya gina su akan irin wannan tafarki. Magabatanmu na da da suka fahimci duniya ba wata aba bace, za ka duba kowannensu ana iya ƙididdige iya tufafin da yake da su a rayuwa. Amma mu yanzu Allahul musta'an, ana samun mutumin mai addini da shi a tsarin sama ya cusa kansa cikin masu mulki maɓarnata. Domin masu mulkin mu yanzu maɓarnata ne, ta inda za ka samu da yawa daga cikinsu wai sun wuce wanki, ba wai ɗinki ba fa, sun wuce wanki, ba wai ya yage su ɗinka ba, a ya yi datti a wanke a goge ya sake maimaitawa, a ya wuce wannan. A shi kullum a sabon kaya yake, kullum a sabo yake, ya sai bandir 10 ya kai, ana yi a wannan garin yana da tela, a wancan garin yana da tela, a can yana da shi, har ma a kawo masa wasu kayan ma ya mance yaushe ya ba da aikin su. To wannan barna ce. To za ka samu har daga cikin malamai ana da wannan, har ma na rasa ta inda aka samo wai malami ba zai iya zuwa yi darasi ba sai ya ci ado. Ba abin da ya kawo wannan kuma sai ire-iren waɗannan ababen ɗaukan da ake watsawa duniya. Kowa yana so a gan shi a duniya a ce shi ma ya haɗu. Ka duba yanzu salon zuwa tafsiri na Ramadan, za ka samu duk malamin da yake barin garinsu zuwa wasu garuruwa, a wasu ƙungiyoyin ma sharaɗi ne a gaya wa inda za a tura malamin sai kun ɗinka masa kaya kaza. Sharaɗi ne, malam zai zo to ku tabbata kun ɗinka masa set 10 misali. Wani kuwa set 30 ne na kwana 30 ɗin azumi, wani 60 ne na safe daban na dare daban, tafsirin safe da kayansa, tafsirin dare da kayansa. To irin wannan me yake koya wa mutane? Ado yake koya musu ko huɗu ko ƙana'a? Kaga wannan yana koya wa na ƙasa Kwaɗayin su ma su zama kaman shi. Kaga wannan an saki hanyar Allah, an kama wata hanyar daban. Allah ya sawwaka. Dole in kana so ka zama mai ƙana'a, ka sabar wa kanka da abu ɗan kaɗan. In ka yi wani, to ka rabu da tsoho. In ka yi wani, ka rabu da tsoho haka. Abu na biyu ya ce, idza tayassara lahu fil hal ma yakfihi fala yakunu shadidul ittirab li ajli al mustaqbal. Wannan ma wata damuwa ce. Ce in har ka samu abin da za ka samu yau, a ce kuɗin da ka samu yau bai wuce a ci abincin gobe ba, to kar hankalinka ya dugunzuma. To yanzu in ya ƙare gobe jibi fa, a wannan kuma ba naka ba ne, domin zuwa jibin baya hannunka, balle ma har abin da zaka ci jibin. Shi yasa daga cikin magabata akwai wanda baya ajiye abu dan gobe. Duk abin da ya samu iya na yau shikenan, sai goben kuma ya nemi na gobe. To wannan darajatu al-muqarrabin ne, maɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala. Amma akwai duna zalik, akwai ƙasa da wannan. In ka ga ba za ka iya zuwa can ba, to ka yi ƙoƙari ka ɗan tsaya daga baya-baya. To in ka samu abin yau, gobe ka ga ba wani hanya, to kar ka ruɗe, kar ka ruɗe, ka gigice. Wallahi akwai mutane da dama da suka koma ga Allah ma saboda tsananin sa abu a rai cewa sun da ai sun fi ƙarfin kaza, yanzu kuma abin ya fi ƙarfinsu. Kamar lokacin Tinubun nan yanzu, ai da yawa wasu sun koma irin wannan yanayin saboda abin da suka ga sun fi ƙarfinsa jiya jiya, yau gashi ya fi ƙarfinsu. To irin wannan sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da ake so. Idan ka zama mai yin haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai jibinci lamarinka. Wa yu'inuhu ala zalika qasrul amal, abin da zai taimake ka akan hakan shine takaita buri. Wal yaqin bi anna rizqahu la budda an ya'tiyahu, ka gamsu cewa wallahi arzikinka sai ya same ka. In ka ga bai zo ba, ba naka ba ne. Ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Abin da ya same ka dama ba zai kubce ba, abin da bai same ka ba dama ba naka ba ne. Wal ya'lam anna ash-shaytana ya'iduhu al-faqr, kuma ka riƙa sani cewa shaiɗan kullun kullun shaiɗan tanadin talauci yake maka. Wa idan sadda anhu baban, wa idan sudda anhu babun kana yantaziru rizqa minhu fala yanbaghi an yattariba qalbu. Idan an toshe maka wata ƙofa da kake tsammani ta nan arzikinka zai zo, sai wani yayi sanadi aka hana ka, kar ka damu, ka yadda cewa abwabur rizqi la tuhsar, ƙofofin arzikin Allah baka isa ka taƙaita su ba. Akwai wanda sai ka toshe nan, dama Allah jira yake ka toshen shi kuma ya buɗe masa. Shine ma'anan inna ma'al usri yusra. Shine abin da malaman fiqh suke cewa al'amru idza daqa ittasa'a. Lamari in yayi kunci ka sallama wa Allah, to da hanyar da zai buɗe maka kuma kaga arziki ya zo. Abu na uku, an ya'rifa ma fil qana'ati min izzil istighna. Ya riƙa ji a ransa cewa wadatar zucin nan tana ba wa mutum ɗaukakar wadata, a riƙa ganinsa kamar mawadaci. Wa ma fil hirsi wa tama min adh, shi kuma kwaɗayi da san tarawa yana gadarwa mutum da ƙasƙanci. Ashe in ka fahimci wannan, to za ka fi karkata zuwa gun da zai baka ɗaukaka da daraja akan gun da zai zubar maka da kima da ƙasƙanci. Walaysa fil qana'ati illa sabri anil mushtabihat wal fudul ma'a ma yahsulu lahu min thawabil akhirah. Yace abin da ya ce walaysa fil qana'ati illa sabr, babu wani abu cikin wadatar zuci face a ganka mai haƙuri, ka haƙura da me? Anil mushtabihat, Me mushtabihat? Abubuwan da ba su fito maka fili ba wajen neman ka, samun ka, arzikin da kake ci ka sha. In an tambaye ka me kake yi ka samu kuɗi ne, kai kanka baka isa ka tabbatar da wannan abun halal ba ne. Kana contemplate. Ma'ana kenan irin wanda zai ce maka shi yana buge-buge. Kaga buge-buge ba a fasan takamaiman me kake yi ba ke. Ina faɗi tashi, ga mu nan dai. Wani ma ka je yana kirarin yaki halal yaki haram. Ba ka yi ƙoƙari ka tabbatar clear abin da kake ci ɗin ka gamsu da shi. Ka nisanci abin da mushtabihat aka ce ma, ba fa haram ba. Mushtabihat, abin da yake da rikitarwa. To in ka guji irin wannan, shi ake kira ka kai darajatul wara. Alwara'u shine tarkul mubih makhafatal wuqu'i fil haram. Ka guji abu da yake halal ne ma, amma yayi kusa da haram, dan kar ka fada cikin haram din. To ka nisanci ire-iren abubuwan da baka da garanti a kansu. Wal fudul, abin da yake ƙari, ko da ka same shi sai dai kai ta ajiyarsa, baka san ma wace rana zaka more shi ba, shi ake kira fudul. Ma'ana kenan ka guji tari, tarin abubuwan, tarin kayan abinci, tarin kayan sawa, tarin kaza, tarin kaza, wani abin da ka ajiye ma har ya lalace saboda ka manta ma da shi. Sannan ma'a ma yahsulu lahu thawabul akhirah, kuma ka gane cewa mai yin haƙuri da irin jarabawar da Allah zai bashi, irin ladan da zai samu a lahira ba ƙarami ba ne. Wa man lam yu'thir an nafsihi wa an shahwatihi fa huwa rakikul aql. Mana wanda bai fifita wato abin da zai amfane shi a karan kansa ba, kuma bai yi watsi da sha'awa ta jikinsa ba, ya yi watsi da ita, to fa huwa rakikul aql, kwakwalwarsa akwai dauɗa, naqisul iman, yana da ƙarancin imani. Domin imani baya haɗuwa da kwaɗayi da son tara duniya. Abu na huɗu, an yuksira tafakkuruhu fi tana'umi al-yahudi wan nasara wa arazilun nasi wal hamqa minhum. Yace ka riƙa yin nazari da irin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bai wa Yahudawa da Nasara, wacce ƙarshe halaka ta kai su da taɗewa da kangarewa Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki har gaya musu yake, ya bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Na fifita ku akan mutanen duniya. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Nasara sai da suka tambayi Annabi Isa, anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink. Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Aka saukar musu da ma'idatan minas sama din. Amma daga ƙarshe ne suka ce wa Annabi Isa, lan nasbira ala ta'amin wahid. Mu ba za mu iya haƙuri da abinci ɗaya ba. Ka ɗauki Allah ya ɗauke wannan abincin a bar mu mu yi noma. Saboda haka mutanen Annabi Musa alaihi salam sun buƙaci a ba su ruwa, aka fitar musu da idon ruwa da yawa, kowace ƙabila da nata. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajara minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Amma ina, fabaddala alladhina zalamu, su ba su yadda ba. To ka riƙa tuna wannan, in ni'ima ce, ba al'ummar da Allah ya wa ni'ima irin Banu Isra'il. Haka kuma za ka riƙa tunawa daga cikin ni'imar da Allah ya ma wasu, za ka ga wani daƙiƙi jahili Amma ya shiga kasuwa ya zama hamshakin mai kuɗi, bai da basira, bai da komai. Irinsa ne za ka ga Inyamuri ya gaishe ce, "Money miss the road," wai kuɗi ya manci hanya, bai san ina zai je ba, saboda me? Shi daƙiƙi ne, shirme ne. Yace summa yanzur ila ahwalil anbiya'i was salihin, sai kuma ka dawo ka auna da siffar bayin Allah na gari, annabawan Allah da salihan bayi, da irin wahalar da Allah ya ba su, da irin wahalar da suka sha da masu kuɗin ƙasarsu da sauransu. Wa yasma'u ahadithahum, ya riƙa jin laburransu, wa yutali ahwalahum, wa yukhayyiru aqlahu bayna mushabahati arazilil amilin aw safwatil khalqi inda Allah ta'ala. Yace idan ka auna da waɗancan akabira mujrimi haɗin da waɗannan annabawan, sai ka auna ka gani kai a hankalinka hanyar suwa ya kamata ka bi. Waɗanda suka kangare wa Allah saboda ya musu arziki, suka saba masa ya hallaka su, kamar yadda Allah in ya so hallaka al'umma haka yakan sa masu kuɗinsu su fanɗare, su tsokano Allah, su sa Allah ya yi fushi ya hallaka mutane. Allah ce idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Suwaye mutrafun? Suna mawadata. Fa fasaqu fiha, su riƙa barna, suna cin mutunci, suna kaza, suna kaza. Fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Shi sa in kaga ƙasar ku Allah ya baku masu kuɗi kuma suka zama maɓarnata, wallahi abun tsoro ne, suna jawo muku fishin Ubangiji subhanahu wataala. Amma me yake kuɓutar da mu shine addu'ar da Annabi ya mana: Allah, kar ka kama mu da irin abin da ka kama al'ummomin da suka gabata. Allah ya ce na ma alƙawari ya Rasulullah. Wannan arzikin wallahi muke ci. Amma ba haka ba, in ka shiga inda masu daula suke neman ta, da yadda suke sarrafa ta, da hanyoyin da suke bi na ɓarna don tara ta, ba su damu ba. Ƙauye ƙauyawan da ke lunguna suke neman na cin abinci da kyar, wallahi ba su damu a hallaka su ga baki ɗaya ba in an fahimci ƙauyensu akwai arzikin Allah a ciki. Ƙasashen da suka ci gaba, inda aka samu ma'adinai ake so gwamnati ta mora, mutanen garin ake zuwa a goma ta arziki, a ɗaga su a wajen, a kai su wasu wurare, a musu duk abin da suke so na rayuwa, a kuma ba su haƙuri don an ga arzikin ƙasa a wajen. Amma mu nan a'a, wai sai dai a firgita ku, a kore ku, a ci mutuncin ku, ku mutu ma kawai don a ci arzikin ƙasa. A haka muke buƙatan Allah zai tausaya mana? Wallahi Allah zai iya tara maka wannan dukiyar kuma ya jarabce ka da wani bala'in da za ka yi ta kashe ta, bala'in bai rabu da kai ba. Allah ya kare mu. Don haka kar wadatar mai wadata ta riƙa ruɗa ka, ka riƙa duba halin da magabata na gari suke, da yanda suka yi, da yanda suka rayu. Hatta yahuna alaihi sabr, har haƙuri ya maka sauƙi a rai, ka rungumo shi, alal qalil, akan ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baka, wal qana'ati bil yasir, ka wadatu da ɗan kaɗan. Wa innahu in tana'ama bil akli fal bahimatu aktharu aklan min. Ka sani in kai mai kuɗi ne, ka siyo wannan ka ci, ka siyo wannan ka ci, to dabba ta fi ka ci. Ka kalli rago an zuba masa abin da zai ci, ka kalli doki an zuba masa abinci, lomarsa ɗaya ta ishi ka ci ka ƙoshi. Wa in tana'ama bil wat'i, in kuma kana jin daɗi ne da tara mata da saduwa da mata, kai da zinace zinace ma, fal usfuru aktsaru safadan wa nazwan min. Yace to ka dubi tsuntsu, ya fi ka tara 'ya'ya, ya fi ka yawan jima'i, ya fi ka yawan more rayuwa da iyali. Don haka ka auna, yana daga cikin abin da zai baka wadata ta zuci da gamsuwa da yadda Allah subhanahu wataala ya yi ka, in kana ƙiyasta halin mutanen kirki da suka gabata da halin mutanen banza mawadatan yau sun ƙare cikin halaka. Ka duba Fir'auna, ka duba Ƙaruna, ka duba manya-manyan kafirai, yaya Allah ya yi da su.
Amma ka dubi annabawa, ka dubi salihan bayi, ƙarshe ya rayuwarsu ta kasance. Abu na biyar, an yafhama ma fi jam'il mali min al-khatar wa yanzur ila thawabil faqr, wa yatimmu dhalika bi an yanzura abadan ila man dunahu fi dunya wa ila man fawqahu fi din. Yace abu na ƙarshe shine ka fahimci hatsarin da ke cikin tara kuɗi. Da ka tara kuɗi, to kana cikin hatsarin 'yan fashi, kana cikin hatsarin mugayen maƙwabta, kana cikin hatsarin masharrantan 'ya'ya in suka lalace. Yau ba ga anguwanninmu ba, sai ka ji an shiga wannan gida, ka ji an fasa wannan shago, ka ji an yi kaza, ka ji an yi kaza. Duk wa ake yi wa? Wanda ake ga yana da danshi danshi, wanda ake ga yana da shi yana samu. Yau Allah Maɗaukakin sarki ya baka arziki, tun daga gyara ƙofar gidanka aka barka da aiki, da neman masu gadi na mutane da dabbobi, duka hidimar da zaka ma wani kare ma da zai riƙa gadinka, kai ba za ka wa kanka ba. Amma me ya kai ka ga wannan aikin? Kuɗi da Allah ya baka. Yawan Allah ya baka kuɗi, ya haɗa ka da aiki da wahala. Waɗanda ma kake rayuwa da su, mutane masu hankali kaɗai sun ishe ka. Balle gidanka, kana kwanciya za ka taso da sauri ka duba yaran nan yau sun gama shigowa, sun rufe gida ko ba su rufe ba. Kai da kanka za ka riƙa rufewa. Amma da da baka da shi ba, sai ka fito asuba ma ka ganta a buɗe, ka ce kai, ka ga yaran nan yau gidan nan a buɗe kwana, ba wanda ya damu da shi. To wannan kaɗai ma ya ishe ka ai. Sannan ka dubi ladan da Allah ya tanada wa wanda bayi da shi, ya yi haƙuri, ya jure. Sannan ka riƙa dubawa kullum a rayuwarka har abada, ka riƙa duba mandunak, waye ƙasa da kai, waye ka fi shi. Kar ka riƙa duba waye ya fi ka, a waye ka fi shi. In ka samu ka ci abinci kana ga baka ƙoshi ba, idan ranka ya soma raya maka, to yanzu ya zan yi, gashi ban ƙoshi ba. To sai ka yaƙi wannan da tunanin yanzu wani bai ci komai ba, ai yanzu wani ɗan wannan ɗin da na ci ma da zai samu shi ya masa. Kullum ka riƙa duba wannan. Sannan a inda ake so ka kalli wa ya fi ka shine a harkar addini. Yau in ka shigo masallaci liman bai zo ba, ka tsaya ƙerere, sai ka ga wani daga shigowa bai yi wata wata ba, kawai yayi kabbara zai yi nafila. To ba hararsa ya kamata ka yi ba, kana tunanin zai ɓata muku lokaci, liman ya kusa zuwa. A yana nuna maka ne kai ma yi maza maka ka mori wannan lokacin kafin liman ya zo. Ba ma mu ba haka muke ba, mu haushin mai nafila muke. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zo masallaci ka zauna, ka yi nafila ka zauna, ana mala'iku suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, har liman ya zo a yi sallah. Kuma annabi ya ce in ba za ka zauna ba, ba za ka yi nafila ba, to kar ma ka shigo. Domin ka'idar in ka shigo shine ka yi nafila ka zauna. To mu ba za a yi nafilan ba kuma ba za a zauna ba. Sai ga mutum ƙerere kawai shi kamar an sa shi gadin liman. Alhali cewa aka yi ka riƙa duba wa ya fi gaggawan aikin lada kana koyi da shi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. In a harkar addini ne, in yau kana karatu a masallaci kai feji 10, kana shirin tashi sai kaga wanda kuka zauna da shi, shi yanzu ma ya soma, to kai ma sai ka ƙara himma. Duk abin da ake yi na lada, amfanin ka ga wani shine ka ƙara himma. Abin da ba a so ka ƙara himma shine a neman duniya. To mu yanzu a neman duniya ne muke gaggawa. Yau mutane biyu suna harka, suka ji wane ya samu kuɗi, sai ka ga mutum ya kasa bacci, ya ƙara bazama, ya zai yayi kaza, ya zai yayi kaza, ya zai kamo wane, wane fa yanzu gidajensa biyu, ni bari na yi uku, a wane motarsa kaza, ni ma bari na yi kaza. Wannan ba zai ƙare ba. Haka za ku yi ta yi.
Ƙarshe ku je lahira ba ku tanaji komai na lahirar ba. Allah ya sauwaƙa. Waɗannan abubuwa guda biyar idan ka riƙe su, lallai lallai ko ba ka yi kuɗi ba, ba kuma za a gano ka cewa kai makwaɗaici ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unzuru ila man asfala minkum, ku riƙa kallon wanda ke ƙasa da ku, wala tanzuru ila man fawqakum, kar ku riƙa kallon wanda ya fi ku. Wannan a duniyance kenan, domin kallon wanda ya fi ka ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi zai sa in kana kallon wanda ka fi, to zai sa ba za ka riƙa raina ni'imar da aka ma ba. Amma in kana kallon wanda ya fi ka, to za ka riƙa raina kai kuma wanda aka baka. In yau ka sa ɗan yadinka da ka saya, sai ka ga wani da wata gezina, wata babbar shadda, sai ka raina wannan ɗin da ka ɗinka. Wani ma sai ka ga da sallah ya kasa fitowa cikin jama'a. Me bakin cikinsa? Wai bana Allah bai bashi arzikin yayi ɗinki ba. Kamar yana faɗa da Allah ke, kamar dole ne sai an bashi, kuma ba a bashi ba yana fushi. Don haka ba zai walwala ba. To ba ruwan Allah da fushinka ko rashinsa. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon kiyaye abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. A ƙarshe malam ya ce imadul amri, madogarar dukkan lamura a rayuwa shine as-sabru, haƙuri, wa qasrul amali, da gajarta buri, wa an ya'lama anna ghayata sabrihi fi dunya ayyamun qala'il. Ka sani matuƙar haƙurin da za ka yi, ai duniyar ƴar kaɗan ce. Duk abin da ka samu ma a duniyar, Allah ya kira shi ne mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ƙanƙani. Rayuwar duniyar ‘yar ƙanƙanuwa ce, kwana nawa ne? Musamman mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, 50, 60, 70 an gama. Annabi ya ce kaɗan ne masu wuce 70. To yanzu wani sai kaga ya kai 70, amma burinsa ya fi na ɗan shekara 20. Allah ya sawaka. Litamtani a da'iman. Ya ce li'anna duniya, ya ce wa anna ghayata sabrihi fi dunya ayyamun qala'il bitamattu'in da'im. Yace ita duniyan nan kwanaki ne yan kankani, in ka yi watsi da su to za ka je ka samu jin daɗi madawwami, shine na lahira, in Allah ya maka arziki da aljanna. Fayakunu kalmarid alladhi yasbiru ala mararati dawa, sai ka zama kamar mara lafiyan da yake haƙuri akan ɗacin magani. Gashi da ɗaci amma haka yake sha, saboda me? Lima yarju min shifa, saboda yana fatan samun lafiya ta dalilin shan wannan magani. Kama yanbaghi liman faqada almal, haka kuma duk mutumin da ya rasa dukiya ya kamata ya gane cewa an yasta'mil alqana'a, yayi amfani da wadatar zuci, ya gamsu da cewa haka Allah ya ga dama da shi. Waliman wajadahu, wanda kuma ya samu kuɗin, an yasta'mila sakha, ya zama mai alheri, wal ithar, ya zama mai fifita wasu da kuɗin ma a karan kansa, wastina'ul ma'ruf, da yin alheri. Fa inna sakha'a min akhlaqil anbiya, domin kyauta na daga cikin ɗabi'un annabawa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya ƙyashin ya ɗaura kuma 100 ya ba mutum ɗaya. Wani ya zo Madina da niyyar cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa ya tare shi da fara'a da komai, yace me ya kawo ka? Ya kasa faɗan abin da ya kawo shi. Kuma Allah ya sanar da Annabi me ya zo yi. Da ya tashi juyawa, Annabi ya ce ku ba shi raƙuma 100. Maƙiyin Annabi ne fa, amma Annabi ya ce a ba shi raƙuma 100. Aka ba shi raƙuma 100, ya kaɗa su, ya tafi, ya tafi har ya wuce Labatain, wasu duwatsu guda biyu da Annabi ya ce su ne tsakanin Madina. Ya waigo ya ga ba wanda ya biyo shi ya tambaye shi dawo da raƙuman nan. Ya nutsu cewa ashe da gaske fa ake yi, an bashi. Wallahi da kansa ya dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Annabi ya ce ka je ka wa mutanenka albishi. Ya dawo kuma tun ya daga bayan gari yake ihu, Yace ji'tu mimman yu'ti wala yakhsha al-faqr. Yace wallahi na zo muku daga wajen wanda yake bayarwa baya tsoron talauci. Da aka yi yaƙin Hudaybiya, sauran musulmai da suka sauran Qurayshawa da suka musulunta sabbi sabbi a Fathu Makka, domin an yi Fathu Makka da kwana 20 aka tafi sulhun Hudaybiya. Lokacin da wasu tsirarun kafirai su Hawazin da Saqif suka taru suka ce ya kamata ba za mu yadda da wannan kaskanci ba a ce Makka ta koma hannun Annabi, mu taru mu yaƙe shi. Kuma lokacin Annabi yana da mabiya da yawa, Al'ansar sun kai mutum 10,000, waɗanda aka zo aka samu a Makka sauran musulmai kuma sun kai 2,000, mutum 12,000. Aka je aka kawar da su Hawazin da Saqif, aka tara dukiya mai yawa, wajen raƙuma 4,000 Annabi ya samu. Amma a lokacin ya raba wa sabbi sabbin musulmai daga mai raƙumi 100,000 da kuɗi dubbai, haka ya dinga bayarwa, har sai da mutanen Madina suka ji ba daɗi. Gashi sun wa Annabi hidima, ga su su suka fi yawa, ga su su suka yi kaza, suka yi kaza, amma ga duba irin kyautar da Annabi yake ma waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake nuna musu cewa duniya wannan duniya ce, duniya ba komai ba ne. Ba zai fi muku daɗi a ce Allah ya ba ku Annabi sukutun kun tafi da shi ba akan duniya? Saboda haka idan Allah ya maka wadata, to alamar wadatar ka ka bayar, ka taimaka ma wanda ba su da shi. Takaici ne ka mutu a ce ga ka da tarin dukiya, amma ba wanda ya mora daga cikin makwabtanka, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka. Tur da dukiyar da ba za ta amfani na kusa da kai ba. Annabi ya ce ni'mal malu salih biyadi rajulin salih. San barka da kuɗi na gari a hannun mutumin kirki, domin zai ba da shi, zai ajiye shi, zai yi amfanin da zai amfani kansa da al'ummarsa. Saboda haka kyauta siffa ce ta annabawa. Zaka ji ana annabi kyauta sai annabi, haƙuri sai annabi. Wa huwa aslun min usulin najah. Kuma ita kyauta tushe ne na tsira, tushe ne na samun kirki, alkhairi, daɗi, kwanciyar hankali. Wallahi in Allah ya yi ka mai kyauta, kafi wanda kake ba wa jin daɗi a ranka. Ka ba wa mutum ka ga yana walwala, wallahi ka fi shi jin daɗi, saboda ka fidda shi daga wata kunci na rayuwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmin qiyama. Duk wanda zai yaye ma wani damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to shi kuma Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyin lahira. Da wannan insha Allah ta'ala za mu dasa aya. Muna sa ran abin da muka karanta na wannan ɗabi'a ta 19 Allah ya sa ya amfane mu. Bayan ita sai alwara'u, shine tsantseni, gudun duniya, baya-baya da ita, da tsananin tsoron Allah. Duka kusan tafiya ɗaya suke da alƙana'a. Muna roƙon Allah ya ba mu ararai da lafiya, ya sa mu haɗu wajen karantawan da kuma amfani da abin da muke karantawa. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Wanda yake da tambaya an kira sallah sai yayi, in babu kuma bayan kiran sallah sai mu yi addu'a da fatan Allah ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.